Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Kai Can So, wallafar Hafsat Afnan, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Sawad na bawa Nabil labarin shi, har ke gaya mishi cewa wane ne mahaifin shi. Shi kuma yake ba shi labarin Asma da yadda za su ɓullo mata. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ya ce, "Tsaya mana aboki, a gaskiyar zance na shirya ne don na taimaka mata. Koma wannan da za mu yi a garin ku zan sauka, idan ya so sai mu so mu aiki. Shi kuma daɗi, kar ka samu damuwa, zan musa in ce zan bi ka, na san inda kake zaune." Nabil ya kai masa hannu suka tafa cike da farin ciki. Maza kana wuta wallahi. Ƙaton kan nan na ja. Tashi Suwad yayi ya nufe sa, shi ko ganin ya nufo shi yasa ya miƙe. Suka shiga zagaye makeken ɗakin. A yinin ranar duk labarin Asma da daɗin Suwad ne aka buɗe da kuma shirya yadda za su ɓullo wa matsalolin guda biyu. Nabil har labarin Yasir ya baiwa Suwad. Dariya sosai Sawad ke yi har da 'yar ƙwallarsa. Da ƙyar ya tsagaita da dariyar ya ce, shi ma dai ɗan makaho da rigima yake. Bayan ya san yadda halin yarinyar yake, amma ya tsaya sai ita, in ban da wahalalle ɗan asara, yarinya bata ma san da zamanka a lokacin kana da ido ba, sai yanzu da ka nakashe. Shi ma dai yayi ganganci a nan, kuma ni ko kaɗan ban ga laifinta ba da cin fuskar da take mishi. Ɓata rai sosai Nabila ya ce, haba dai aboki, ya za ka ce baka ji komai ba, don Allah ka tsaya bana so. Ganin ya yi fushi sosai ya sa Sawad ya shiga taitayin shi, don a rayuwar shi idan ka cire uwar da ta haife shi da kakarsa Ammi, idan akwai wanda baya ƙaunar ganin ɓacin ransa, ta kuwa Nabil ne, soyayyarsa kawai daga Allah take. Ni fa wallahi Yasir na gaji, wai wannan wani irin so ne kake yarinyar nan da har ake haɗa ka da Allah akan ka fita rayuwarta, amma ka ƙi ka iya. Kar fa ka manta a gabanka ita da bakinta ta furta cewa ba taɓa son ka ba, kuma ta gaya maka dalilinta, amma da ke makauniyar so tana ɗawainiya da kai, dole ka ƙi sauraron maganar da muke faɗa maka. Na dai gaya maka, idan za ka shafa babin rayuwarta ka kuma cire ta a zuciyarka tun wuri ka yi. Da sauri ya katse shi, haba Nuraini, ya kake magana ne haka kamar mara tunani? Ko da yake har yanzu baka sanya dafin so yake ba, shi yasa kake gaya min magana son ranka, amma ina jiran ranar da son wata zai cake ka, sai kuma ya kasance ita bata muradin ka, na gaya za ka yi. Allah ya min mugun tsari da ganin wannan baƙar rana, dan ni ba wahalalle ba ne kamar ka. Kai ni bani da lokacin wannan shirman, shi yasa kaga ko ba wata yarinya fuska ban yi ba. Idan na shirya aure ma cewa zan yi kawai su babu su samo min mata, dan ni ban da lokacin ɓatarwa da sunan soyayya. Soyayya kuma mabuɗin wahala, kai dai kaga za ka yi. Murmushin takaici Yasir ya ce, kai ya bar cika baki Nura, ai ni kaina ban taɓa mafarkin faɗawa matsala irin wannan ba, sai gashi lokaci farar ɗaya son wata ya mun mugun kamu, kuma gaskiya ba zan ƙarya ba, ina son ta sosai duk da abin da ta aikata. A jiya zuciya Nura ya sauke ya ce, to ai sai ka yi, idan ka kashe kanka a banza ai ba ta da asara sai mu. Ga yarinyar nan Sale har mace Jalila, baiwar Allah, wadda ta nuna tana son ka tsakani da Allah, ta zubta ajinta saboda tsananin son da take maka, amma a tsawace ya ce ba ni son ta, ko ana dole ne ta rabu da ni da Asma'u, raina ke muradi, kuma ita zuciyata take so. Babu zato babu tsammani sai kawai Nura ya ga an ɗaga labule ana kuka, gabansa ne ya faɗi. Ganin Umma ta ce, Nura, me yasa kake roƙonsa ne? Tunda ya ce a ƙyale shi, to ka rabu da shi ɗin mana, tunda shi wahalalle ne, sha ka tafi, wanda bai san abin da ya dace da rayuwarsa ba. Da ɗaya hannun ta buƙi ƙirjinta da ƙarfi ta ce, na rantse da wanda raina ke hannunsa, ka bayan raina ka aure Asma'u, ban yafe maka nonona da ka sha ba Muhammadu Yasir Dini. Tana gama faɗin haka ta saki labulen ta yi ɗakinta tana cizgar kuka. Shi kuwa Nura zuciyarsa ce ta yi baƙin ƙirin, sai na haushin Yasir ya linƙo a ransa. Ya dube shi ya ji kamar ya bal da shi ya ce, kaga abin da son zuciyarka ya haifar maka ko?
Tun mahaifiyarka bata nuna ɓacin ranta akan wannan fitinannen son, gashi a yau ka sa ta amayar da ke cinta a rai saboda shegiyar kafiyarka. To gashi nan ka yi nasarar ɓata ran uwar da ta haife ka akan wata mahaukaciya can. Tsaki Nura ya ja, kana ya sa kai ya fice ya bar shi zaune nan cikin tsananin tunani. Ya ma kasa tantance a cikin duniya ke ko a kiyama. Can ya fasa wani ƙara ya ce umma. Jiya kuma ya kasa furta abin da ya niyya, sai wani uban kuka da ya taho masa. Asma kuwa bayan ta bar gidan siyasa kai tsaye gidansu ta nufa. A tsakar gida ta tadda inna tana wanke-wanke da ta bar mata ta yi ficewarta. Kallo ɗaya ta mata ɗauke kai ta nufi ɗakinta. Da kallon tir inna ta bi ta da shi kan ta ce to ƙanwar Ibilishi kin dawo? Na ce kin dawo? Ya kika baro dangin naku sheɗanu? Cak ta tsaya tare da juya tana yi wa inna kallon uku saura kwata. Har za ta buɗi baki ta magana, inna ta doka mata tsawa. Talla rufe min baki shegiyar yarinya wacce bata san darajar mutane ba. Jalila ce kika fita ita kina janta kamar wata dabba. Ina kiran ki amma kawai yayin da ke nake kin zama tantiriya yar iska a gari ko? Wallahi barbabban naki ya dawo. Za ki tattara ki koma ƙauye dan ni na gaji. Ba zan iya ci gaba da wannan baƙin halin naki ba. Kuka ya ci ƙarfinta. Cike da mamaki Asma ta saki baki tana kallon inna. Da yar ta buɗi baki ta ce, Dalla inna, jibi yadda kika saki baki kina kuka kamar wata tumbele. Wallahi kina da abin dariya. Yanzu shikenan dan na je Jalila cikin siga da rashin mutunci shine abin ke miki ciwo? Fuskar tausayi ta shimfiɗa ta ce mata ayya sorry, amma ai to abin da take so ne na mata. Cewa tai tana son Yasir ɗina dai ɗan makas. Shine ni kuma na yi saurin sada ta da muradin ranta. Sai ki gaya min ina laifina. Yi mai shiru kafin na ci ubanki a nan. Dan ta ce tana son Yasir shine zaki mata irin wannan cin mutuncin? Ki faɗi tsakaninki da Allah ke kina son sa ne? Ba wulaƙanta shi kike ba? A zuciya ta ce, inna wallahi ki ja girman ki ke ma, dan billahi azimu ina jin kunyar ki. Kar ki bari notin kaina su kwance miki ehe. Tashi inna ta tara rumi ice ta bita dan cin uban da ya haife ta. Ganin haka yasa ta kwasa a guje sai ɗakinta ta sa mukulli. Inna ta ce, ai da kin tsaya da na miki abin da ban taɓa yi ba, tatacciyar mara kunya. Kawai, wayyo ni Bilkisu. Allah ya kawo wanda zai magani rayuwar Asma'u. Ta faɗa tana mai ɗauke guntun hawayen da ya sako mata. Ita kuwa Jalila baiwar Allah, bayan ta gama gida, ɗakinta ta shiga ta rufe kanta. Sai kuka take, tana mai roƙon Allah ya sa Yasir ba dai tsananta yayi da gasken ba. Allah kuma ya karkato da hankalinsa zuwa gare ta. Ya ji kawai ita ɗin yake muradi, kamar yadda take muradinsa. Sosai Yasir ya rasa inda zai saka ransa ya ji daɗi. Wai a yau shi ne ya ɓata ran mahaifiyar shi, abin da bai taɓa yi a rayuwarsa ba, har ta kai tana ƙoƙarin ɗebe masa albarka akan soyayyar Asma. Lallai idan haka so yake, to shi dai wannan so ɗin bai kare shi da komai ba, illa jefa shi da yayi cikin ƙunci da wahala. Kaito da wannan jarababben so. A take kawai ya ji wani iri da na sani ya lulluɓe shi na biye wa son zuciya. Sosai yake jin wani irin muguwar tsanarta na ƙoƙarin yaƙi son da yake mata. Dan shi duk abin da zai ɓata ran uwar da ta haife shi, ɓatawa na ƙarshe, to baya jin zai sake koda kusa da wannan abun har ya yafe masa. Yana jin sanda ummansa ta kawo masa abinci ta aje ba tare da ta ce masa ƙala ba, ta je ya ta fice. Yana kiran sunanta amma ko kallo bai ishe ta ba, balle ya sa ran za ta amsa mishi. Wannan fushin nata masifa ce a gare shi. No, no, sam ba zai iya jera fushin mahaifiyarsa a gare shi ba. Wani irin ƙara ya fasa tare da yin bal da kwanon abincin da ke gabansa a cikin rashin sani. Dafadukan shinkafa wanda ya ji manja sosai ne ya barbaje a saman simintin ɗakin. Ko kaɗan bai damu da ɓarnar da ya ba, sai kuka yake sosai, tamkar ya haɗiyi zuciya ya mutu. Faɗi yake yana daɗa nanatawa, Asma'u na tsane ki, Asma'u na tsane ki, ina roƙon Allah ya cire min son ki a zuciyata, ko zan samu sukuni a rayuwata. Yasiruddin, dan tsabar hauka abincin da na ƙoƙarta na dafa ina fama da kaina shine a zube a ƙasa, ka wulaƙanta sa, ka kyauta kuma na gode. Amma wallahi daga yanzu sai dai ka nemi wanda zai dinga dafawa yana kawo maka, ka kuma ka ɗora wa abar son taka wannan ɗawainiyar inda za ta kalle ka kenan. Amma ni Hauwa ba da hannuna ba kuma. Ta saki labulen ta gaba. Shi kuwa wani irin sabon ƙunci ne ya ji ya lulluɓe masa zuciya. Lallai ummarsa ba da wasa ta ɗauki abun nasa ba. Babana ma take kiransa yau babu shi sai Yasiruddin kai tsaye, wanda abu ne mawuyaci a ce kaji ta faɗe shi, amma a yau akan jarbabben soyayya da ya kafe a kai ya sanya shi nasarar ƙuntata ran mahaifiyar shi. Gaskiya ba zai yafe wa kansa ba, kuma dole ne ya shafe babin Asma'u, ko da kuwa Zai rasa ransa ne ta dalilin haka, idan har yana son ci gaba da ganin farin cikin mahaifiyarsa. Laluba ya ɗauki sandarsa ya miƙe tsaye, a hankali ya shiga jefa sandar ko ta ina yayin da yake bin direction ɗin har ya fita daga ɗakin. Duk ƙoƙari yake ya ga ya gano inda umman tasu take. Umma, kina ina? Dan Allah ki yafe mun. Wallahi na haƙura da Asma'u. Ko magana ta ba zan sake ba. Dan da na ga ɓacin ranki gara na rasa duk wani farin ciki nawa. Umma, dan Allah ki gaya min inda kike. In durƙusa har ƙasa na nemi yafiyarki da kyau. Kuka ne ya ci mugun ƙarfinsa. Shi karan kansa ya san bai kyauta ba. Ita ko Umma wani irin mugun tausayin ɗan nata ne ya ɗarsu a ranta. Sai ta ji duk bata ji daɗin irin abin da ta yi masa ba. Amma kuma idan ta ce bata ji daɗin kalaman da suka fito a bakinsa ba, yanzu ta fata ta wa Allah ƙarya. Babana, gani a bayanka. Ta furta cikin rauni. Ashe duk buge-bugensa da koke-kokensa tana zaune kan tabarma tana kallonsa har ya zo inda take bai sani ba. Da hanzari ya juya baya yana lalubanta har ya taka kafanta. Jefar da sanda ya tare da saurin durƙusawa ya kama kafarta. Fashewa ya yi da kuka ya ce, Umma na, wallahi ba na ƙaunar ganin fushinki a kaina. Ko da kuwa na tsawon minti ɗaya ne, ke kaɗai ce kika yi saura min a duniya. To me zai sa na dinga ɓata miki akan wata banza can? Wallahi kin ji na ce Allah, ko da kuwa Asma ita ce autar mata, na haƙura da ita. Umma, na baki wuƙa da nama, ki zaɓa min duk wacce kika gani ta dace da rayuwata, wacce kuma kike tunanin za ta iya riƙe miki Yasiruddinin ɗinki, wacce za ta iya jure ganinsa cikin wannan larura ta rashin gani har kuma ta amince za ta zauna da shi a hakan har ƙarshen rayuwarta. Ya ƙarashe zancensa cikin kuka, abin gwanin ban tausayi. Ita kanta umman jurewa kawai take don kar ta karya masa zuciya. In ba haka ba, ji take kamar ta bidda kukan ko za ta ji sassaucin abin da ke cin ta a rai. Amma duk da hakan sai da ta ɗan zub da ɗan ƙwalla. Murmushin yaƙe ta yi tare da sanya hannu tana goge masa hawayen da ke malale saman kuncinsa ta ce, Na gode babana, da a yau ka nuna cewa ina da babban matsayi da kuma muhimmanci a rayuwarka fiye da kowa, wanda a da nake da zaton wataƙila wannan jarbabben son na neman ya shiga tsakanina da kai. Muhammadu Yasiruddini, ina son ka sani cewa ni mahaifiyarka ce, kuma ba zan so na ganka kana rayuwa cikin ƙunci ba. Shi yasa nake neman zaɓa maka abin da zai fi zama alkhairi ga rayuwarka. Yasir, ina son na zaɓa maka macen da wata rana za ka ɗaga hannu kana gode wa Allah da ya mallaka maka ita a matsayin mata. Yasir, ina son na sada ka ga wacce za ta baka farin ciki, mace mai tsananin son ka tsakani da Allah, kuma ba kowa bace face Jalila, wacce na hango tsantsan son ka a ƙwayar idanuwanta. Wallahi babana, ka yadda da ni, tashin farko kawai na hango wannan son a kwance a idanuwanta. Don Allah Yasir, ka yi min gata, sannan ka yi wa yarinyar nan ka amshi tayin soyayyarta da hannu bibbiyu, don na tabbata nan gaba ba za ka yi da na sani ba. Saboda Jalila yarinya ce mai nagartacciyar tarbiyya. Shirin da ta ga yayi ne yasa ta yi tunanin wataƙila buƙatar ta ba za ta samu biya ba. Yasa ta ce, babana, hakan ba za ta samu ba ko? Wani sanyayyen ajiyar zuciya ya sauƙi. Kana ya ce, Umma, baki gani ni da ita ba mu dace ba? Ko kuwa kin manta ita ɗin ƴar wane ne? Ina nake da dukiyar auren ɗiyar barista Aminullah Umma? Ita kansa sai ta ji jikinta yayi sanyi dan bai ta yi tunanin haka ba. Darewa ta yi ta ce, shi son gaskiya ai babu ruwansa da kyau, asali ko cancanta. Daɗin abin ma ai ita ta nuna tana son ka. Kaga kuwa ba abin da za ka ɗaga hankalinka a kai ba ne. Sannan kuma yadda mahaifinta ke da karamci da ɗaukar cewa komai nasa ne, bana jin za ya ƙi son wannan haɗin idan ka yi duba ma da yadda yake jin ka a ransa. Shiru yayi dan ya tabbata komai zai gaya amma ba za ta taɓa fahimta ba. Tunda dai ta riga ta yi nisa a ƙaunar Jalila. Bai shirya furta hakan ba, amma ya zame masa dole ya faɗa ko don ya faranta ranta ya ce, to Umma na ji, zan jarabta na gani, amma sai nake ganin abun kamar da kunya a ce na nemi ƙawarta sannan na zo ina neman ta, aikin ga za a yi da ni a gari. Hararsa ta ce, to sai me idan an yi da kai? Abun kunya ne ko ta ce ka koma kana nema. Ka gani fa zan so wannan haɗin ko dan nan gaba ya zaɓe ta. Na san yanzu duk burga ce take yi, amma muddin ta ga abu kamar wasa ya zama gaske, dole ta ɗaga hankalinta nan gaba. Lokacin kuma lokaci ya ƙure mata. Don Allah babana, ina son ka ba mara ɗa kunya. Haka dai ta ci gaba da ƙarfafa masa gwiwa don ba za ta so ya rasa mace mai son sa don Allah kamar Jalila ba. Ya ilahi, ga kamun kai da tarbiyya. A wannan ranar kuwa Baffa Gambo na dawowa inna ta saka shi a gaba akan ita ba dole sai an ɗauke mata Asma a gida don tagar da baƙin halinta. Shi kuma Baffa baya jin zai iya maida wa ɗan uwansa da ƴarsa don ko kaɗan ba zai ji daɗi ba.
Sannan zai ce ya gode tun da har ya kasa tanƙwara masa ‘ya, kuma sai da abin ya ruɓe ne sannan za a dawo masa da ita. Sannan zai ce ya tabbata idan ‘yar cikinsa ne dole ne ya ci haƙurin zama da ita, ai ba zai kore ta ba. To a duk sanda ya irin wannan tunane-tunanin sai ya ji ina san ba zai iya mai da Asmar gidan iyayenta ba. Za su ci gaba da haƙuri da ita da kai mata addu'ar shiriya har Allah ya raba su lafiya. Lallashin Inna ya tare da nuna mata abin da zai je ya zo idan har suka mai da Asma. Ya ce gara dai kawai ta ja musu hutu na kwana 2 su ma su ɗan huta tun da sati 3 ne kacal ya rage su gama second semester. Bai wani sha wahala ba Inna ta yi na'am da zancen don mace ce mai tsananin gudun ɓacin ran mijinta, shi yasa a kullum ƙaunarta ke ƙara linkuwa yake a ransa. Yau kwana 3 kenan da rikicin Asma da Jalila akan ɗan Makas. Asma ta rufe babinsa ta ci gaba da rayuwarta kamar yadda ta tsara. Yanzu Alhaji Mansur shi kaɗai ya yi saura a rayuwarta, shi ɗin ma so take ta gama cin rabonta kana ta jefar da ƙwallon mangwaro kowa ya huta da ƙuda don ba za ta aure shi ba ne. Jalila kuwa a cikin kwana 3 nan kaɗai har ta zabge don tunani. Kwata-kwata ba ta cikin nutsuwarta. Mujahid ne kaɗai take ɗan samu ya kwantar mata da hankali da ke ya san abin da yake gudana a yanzu. Fitowarta kenan cikin shirin zuwa makaranta, bata wani cika son direban gidansu na kai ta ba, don ita sam ba ta son rayuwar ƙarya, shi yasa ta fi sha'awar zuwa a daidaita. Amma da yake ita kusan makara, shi yasa ta buƙaci da ya sauke ta. Har Malam Audu zai sha kwana kenan, sai ganin Umman Yasir ta yi da kaya a kanta tana fama, ga kuma zafin rana, da kuma alamun gajiya sosai a tattare da ita. Da sauri Jalila ta bashi umarnin tsaida da motar. Ba da jira ya gama tsaya ba ta ɓalle murfin motar ta fita a guje sai wajenta. Cike da tausayinta ta kai hannu tana ƙoƙarin karɓar bakon kayan kanta ta ce, Umma, kawo kayan mu taimake ki a sauke ki a gida. Cike da sha'awar halayyarta na kirki Umma ta ce, haba Jalila, ai haka gashi kin ci kalle ki zaki fita. Garin tuwo na ɗauko a inji kuma zai ɓata kayanki. Kar na ɓata muku lokaci, ku tafi kawai abinku, na gode. Allah ya yi miki albarka Jalila. Babu zato babu tsammani Jalila ta ƙwaci bakon garin tana murmushi ta yi mota da shi. Baki sake Umma ta bi ta da kallo. Babu yadda ta iya haka Dala ta bi bayanta ta shiga mota. Cike da natsuwa ta ce, Malam Audu, dan Allah taimaka mu sauke Umma a gida, idan ya so sai mu bi ta layinsu mu fita. Amsa ya da to, dan ya shaida Umman Yasir haka kuma ya san gidansu dan a bayan layinsu suke. Ko da suka isa Jalila bata bari ta ɗauki bakon ba, azawa ta aka ta shigar mata da shi gida. Cike da tsananin ƙaunarta Umma ta ce, Jalila, Allah ya miki albarka. Allah ke ma ya baki ɗayan da za su bauta miki har tsufanki. Cike da jin daɗin addu'o'inta ta ce, amin Umma, na gode. Bari na hanzarta don na kusa makara. To Jalila, a da lafiya. Allah ya tsare ya kuma ba da sa'a. Idan ba zan takura ki ba, idan har kin samu lokaci ki shigo, ina son mu tattauna. Gaban Jalila ne ba da ras. Jalila ta ce, Umma, lafiya dai ko? Lafiya sumul, sai alkhairi ƴata. Ke dai in kin samu lokaci ki shigo. Ta Umma, ina dawowa zan shigo, na tafi. Ta jiya tana tafiya a hankali tana duban ɗakin Yasir. A jiya zuciya kawai ta saukar a hankali ta furta tana murmushi, I love you my life, love of my life, Yasiruddin. Giris ya rage ta bige da ƙofar fita. A dalilin shagala ta da kallo, kai ka ce ko Yasir ɗin ne ta gani. Murmushi Umma ta yi don tsaf ta ga ta ce, Jalila, ki duba hanya kar ki faɗi. Sosai ta ci kanya ta yi saurin ficewa tana dariya. Sai lokacin da tana faranan nan a gaban Umma ne aka yi rikici. Zazzarar ido ta waje, can kuma ta sa hannu tana kare fuskarta alamun kunya, kai ka ce ko Umma tana gabanta. Cike da jin haushin kanta ta ce, ya Rabbi, a gaban Umma sa kika furta kina son ɗanta. Antina, magana kike? Haka ta ji Malam Audu ya faɗa. Da sauri ta kama kanta, kana har maganar zuci da take ta fito fili. Ba shi amsa ta da a'a. Har suka isa makaranta bata bar tunane-tunane ba. Ta san tabbas maganar Yasir Umman za ta yi mata, kuma tana addu'ar Allah ya sa ta goyi bayanta. Ita kuwa Umma, Jalila na fita ta daga hannun sama ta ce, ya Rabbi samawati, ka sa Jalila gaban Yasiruddin ce. Ɗakin Yasir ta nufa wanda kakaf ya ji hirarsu da Jalila, gabansa sai faɗuwa yake. A cikin wannan hali Umma ta same shi take ga masa taimakon da Jalila ta mata. Ya amsa mata da Allah sarki, an gode. Da kaka bai sake cewa uffan ba, sai sauraron ta yake yadda take ta kaɗa dacewarsa da Jalila. Tun yana sauraron ta har ya daina jin abin da take faɗa. A dalilin faɗawa tunanin Asma da ya sai ganin hawaye ta yana ɗigar masa. Cikinta ne ya sanyi, ba ta ce masa ƙala ba, ta ja jiki ta bar ɗakin tana faɗin, Allah ya yi maka abin da ke damun ka babana. Ni kuma na ce Allah ya karɓi addu'ar ki Umma. Jalila ba ita da dawo ba sai bayan sallar la'asar.
Ta layin siyasa ta sa mai adaidaita bi da ita. A daidai ƙofar gidansu ta sauka, ta biya shi kuɗinsa sannan ta shiga cikin gidan, ɗauke da siririyar sallama a bakinta. Daga Umma har Nura wanda ke taya Umma tuƙa tuwon dare suka juyo suka zuba mata ido tare da karɓa mata sallamar. A natsaki take taka zuwa inda suke, tana tafiya ne a yayin da take wasa da yatsun hannayenta. Kanta kuma duƙe ganin irin kallon sha'awar da Umma ke jefarta da shi. Umma barka da warhaka, da fatan na same ku lafiya, ta faɗa bayan ta durƙusa a gabanta. Cike da fara'a Umman ta ce lafiya ƙalau Jalila, an dawo, ya makaranta? Amma fa kar ki ce mun ko gida baki je ba kika yo nan. Ta yi tambaya cikin tuhuma ganin jaka riƙe a hannunta. Murmushi ta yi mai cike da kunya tana mai sadda kanta ƙasa ce ba wani abu ba ne dan nan ɗin ma gida ne Umma. Ba Umma kaɗai ba hatta Nura ya ji daɗin kalamanta. Kallon ta yi bayan ya gama kwashe tuwon a wani flax ya ce wannan haka yake madan ɗinmu. Ga yawo Umma nan ɗin ma gidanki ne. Wani uban kunya ne ya lulluɓe ta da jin furucinsa. Tabbas ta ɗago nufinsa sannan kuma a yanzu ne ta tuna cewa shi ma ɗin a gabansa aka yi komai fa ranar nan. Ji ta yi, ina ma a ce ƙasa ta tsage ta faɗa ciki, don sosai kunyar tasu ta kama ta. Su Umma kuwa dariya sosai suka shiga yi da ganin yanayinta kuma ƙwarai suka yaba alkunyar ta saɓanin Asma da ko ɗigonsa ba ta da shi. Ya Nura sani da aiki, sai fara nake ganin ɗa namiji yana tuƙa tuwo a gabana. Lallai na jinjina maka sannu da ƙoƙari. Ta daure ta faɗa don kawai ta mantar da su tunanin da suke a kanta. Murmushi ya ce gara kam ki jinjina min don ko ke bana tsammanin kin fi ni iya tuƙawa. Dariya gaba ɗaya ka sanya, haka dai suka ci gaba da barkwancinsu kamar dama can sun saba. Yana gamawa ya kawo mata tuwon da kuma miyan kuɓewa ɗanya. Allah ma ya sa a ranar sun samu rufin asiri don akwai masu gadi a sama, balle su ci kunyar wai sun bata miya babu komai a ciki. Ba san cewa ita Jalila ba haka take ba. Ita babu ruwanta da rayuwar ƙarya ko goranta wani. Ta ɗauka cewa Allah ne ke bayarwa kuma shi ke hanawa idan ya so. Da ƙyar ta taɓa tuwon shi ma ɗin sai da ta ga rayukan Umma da Nura ya ɓaci. Shi ta ɗan sakura kaɗan ta ci. Bayan duk sun an samu nutsuwa Umma ta dube ta ta ce, Nura, Jalila, ba sai mun tsaya wani dogon zance ko kwana-kwana ba. Don dukkanmu mun kwana da sanin cewa ke Jalila, Allah ya ɗora miki ƙaunar Muhammadu Yasiruddini. Tashin farko na hango wannan soyayyar tasa kwance cikin ƙwayar idanuwanki wanda sosai na farin ciki da hakan. Ganin ɗana ya samu soyayyar gaskiya a wurin macen da ba mu taɓa zato ba, macen da muke ganin ko kusa ba sa aurensa ba ce. Hakika na yi farin ciki da a yau kika zama sanadin tarwatsa alaƙar da ke tsakaninsa da macen da bata dace da rayuwarsa ba. Macen da muke tunanin cewa muddin suka ci gaba da tafiya a tare, to fa nan gaba tana iya zama mabuɗin wahalarsa da kuma kawo ƙarshen farin cikinsa a rayuwa. Ta masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Kaicen So, wallafar Hafsat Afnan, a madadin tashar White Plot Multimedia da na ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet